Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraro, barkanmu da wannan lokacin, barkanku da sake kasance da mu a wannan ranar da muke gabatar muku da shirin namu na Waiwaye Adon Tafiya. Shirin da kan yin waiwaye akan muhimman batutuwan da suka shafi tafiyar wannan ƙasar da kuma suka fakana a cikin mako mai karewa. Kamar yadda kuka gani a makon da ya gabata, ba ku gamu a kai tsaye a cikin wannan shirin ko kuma sabon shirin ba, saboda waɗansu dalilai na bakonmu ya samu ya yi tafiya zagaye a ɓangaren Damagaram. Allah kuma ya dawo da shi lafiya. Shirin dai za mu tattauna ne akan batutuwan da suka ɗan ɗauki hankali a cikin wannan satin mai karewa. Malam Sumaila, barka da lokaci.
Barka Zakari.
Mun gode da kasance da mu a cikin wannan zauren. To bari mu fara da shugaban ƙasa, shugaban wato mulkin soja Janar Tchiani ya kai ziyararsa ta farko a ƙasashen Mali da Burkina Faso yau wancan satin da ya gabata. Wanda kuma idan ba a manta ba tun lokacin da aka ce za a kawo wa wannan ƙasar hari, waɗannan ƙasashen guda biyu Mali da Burkina Faso suka mara wa ƙasar ta Nijar baya, suka ce kawo ma Nijar hari tamkar wato kai musu hari kai tsaye ne. Ya kake kwatanta wannan ziyarar da shi Janar Tchiani ya kai a waɗannan ƙasashen guda biyu?
To alhamdulillah, muna ma Allah godiya da kuma gidan radio da tele na Canal 3 kuma da jama'a da suke kallon mu, suke sauraron mu. Wato ziyarar shugaban ƙasa Tchiani zuwa ƙasar Mali da Burkina Faso abu ne wanda yake da muhimmanci, abu ne wanda ya kuma Ubangiji Allah sa wannan abu ya ɗore, kuma a ci amfanin irin tsarin da aka je aka yi. Wato aya wani lokaci in ka duba dama mun sha jan hankali a ita tsohuwar gwamnati wadda aka ma juyin mulki.
Gwamnatin 'yan siyasa
Gwamnati waccan ta gungu na 'yan siyasa. Ai kaga cewar ya zamanto yau da mu da Mali da Burkina Faso muna sawa muna hudda, ko kuma akwai matsala tsakanin shugabannin Burkina Faso da namu, ko da shugabannin Mali da namu na Nijar, muna gwada cewar wannan sa'in sa da ake ko kuma a'a maganganu marasa daɗi da suka riƙe a wani lokaci, mun ce bai dace ba. Bai dace ba. Yau ciwonmu da mu da Burkina da Mali iri ɗaya ne. In har aka ce akwai sa'in sa tsakanin shugabanninmu, kenan faɗan ya zama biyu zuwa uku. Suna faɗa tsakaninsu, ga 'yan ta'adda suna kawo mu hari, suna kashe mu soji, farar hula, al'umma wanda ba su je ba su gani ba. To in aka komo suna faɗa nan wurin, kaman an ba da dama ne cewar 'yan ta'adda su samu su ci karensu babu baka kuma su yi abin da suke so. Kuma abin baƙin ciki in ka duba a wancan lokacin su shugaban da aka yi juye din, waɗanda suke tsakanin Mali da Burkina kaman suna kama ma horon shi ne, shine abin bai mu daɗi ba. Tunda ita horon shi matsalar ta da Burkina da Mali, Mali sun yi juyin mulki sun ce su bar musu ƙasarsu, sai suke ganin a Burkina ma wannan hanya za ta bi, kuma haga ta bi ta. To su kuma sai muke ganin wannan waɗanda suke yi akan wacce hujja za a ce a'a shugabannin ƙasashenmu da na Mali da na Burkina, a'a namu suna gaya ma na Mali mara daɗi. In ka ɗauki misali tsohon ministan harkokin waje Hassoumi Massaoudou, ka ɗauki kalmar da ya faɗi ma shugabannin Mali, kwatanta su ya faɗi wata tsohuwar giya wadda ta ƙare aiki ko. To kaga wannan akan wace hujja? Wannan faɗansu ne tsakaninsu da su da Faranshi suke yi na Faranshi ta bar musu ƙasarsu, su za su tsare ƙasarsu.
Kana son ka ce gwamnatin waccan sun ari Faranshi da Mali sun
To an ka tsare su a lokacin da suke sa'in sa ɗin da su da Malin, in me biye hujja? Hujja cewar a lokacin shi wannan tsohon shugaban ƙasa wanda aka ma juyin mulki ya taɓa cewa wai Mali ta yi ta ɗauko mercenaire Wagner, kalmar da Turawa suke ba wannan sojojin na Rasha, su ma sai gashi shi ma kalmar ce ke gaya musu. Irin kalmar da Macron yake faɗi ma Mali, shi ma sai ya zama to irin ta ce yake gaya wa Mali. To kaga nan wurin kaman mu a wurin mu ana kama ma horon shi ne, tunda Mali bata shiga harkar mulkin su ba, Mali bata shiga cikin harkar abin da ya shahi jagorancin su ba. Su me ya kai su? Ka ɗauki yadda aka yi a taron Majalisar Ɗinkin Duniya, mi Bazoum ya gaya ma Mali? Da sunan ƙasa ka tafi, da sunan Nijar ka tafi, me ya kai ka shiga zancen wata ƙasa? Ai haga kalma abin da ya gaya musu ya ta kwashe. Ka ɗauki yadda wannan firaministan na Mali na wucin gadi, ka ɗauki yadda ya zazzage Bazoum a duniya.
To kaga wannan duka abubuwa ne wanda aka riƙa yi, wanda a fi sabilillahi mun san haka za ta zo. Sannan su kansu sojojinmu ai waɗanda suke yaƙi da ta'addancin, a wani lokaci ai bisa son irin wannan bayanan da ake yi. Shi kan shi Cani zama zama ya yi zama, su Cani da su Modu sun yi zama kamar ɗaya, biyu, uku na cewar wannan abin da muke yi tsakaninmu da Mali ya kamata a tsaida shi. Ba a saurare su ba a wani lokacin har ta zo haka. Su kuma soji waɗanda can suke saman daga ake kashe sun, sun ga lalle lalle idan ya zamanto da mu da Mali da Burkina babu haɗin gwiwa, to su kansu hallo a kansu take karewa.
Kafa wannan ƙungiyar ta AES da su shugabannin uku suka yi a ranar 16 ga watan Oktoba da kuma nasarorin da watan sojojin ƙasar Burkina Faso ko kuma sojojin suka samu akan 'yan tawaye a 'yan kwanakin baya bayan, ana iya cewa haɗin kan da suka ƙarfafa ne ya kai ga samun wannan nasara, domin an halaka 'yan tawaye hira da 200 a makon da ya gabata.
Kariya za su yi, ka jira ɗan lokaci kaɗan, su ta 'yan ta'adda yana sha huɗu na ce kariya za su yi. Abu biyu ne da haɗin gwiwa wannan da muka yi. Ai kaga an zo ai zancen cewar haɗin mu tsakaninmu da mu da Mali na shugabanninmu ba alheri ba ne. To an da suka fasa jayayya tsakanin suka haɗa kan, ai kaga yadda ake ma 'yan ta'addai sun fasa cin nasara, kuma kariya za a yi su ɗauki Kidal yau, Kidal tana ma hannun Mali. Sannan magana ta biyu, ai manyan 'yan ta'addan ba kowa ba ce, Faranshi ce. Idan yau sojojin Faranshi babu ko ɗaya a nan, sun kwashe kan sun tafi, su ta 'yan ta'adda abu biyu rage musu: walau su hwasa ta'addancin, walau ƙarshen su ya zo. Ai shigantaka ce, Zakari. Yaushe mutum wando a farke a cikin dawa da makamin da ba a iya saida ma mutum shi yana da shi, ina same shi? Ka ɗauki 'yan ta'addan nan dusat gare su. A gaya mun a wace ƙasa ke da dokar da kake zuwa ka je ka so dusat kai mutum? Makamin da ba a saida ma mutum sai ƙasa su suke da shi, su kuma ba ƙasa ba ne. Ka ɗauki wannan 'yan Kidal ɗin, kusan station 600 gare su. Nawa ne kuɗin Toyota 600? Kuma ƙungiya, wace irin ƙungiya ce za a yi ƙungiya haka kawai a cikin dawa ta gagari ƙasa ɗaya, biyu, uku da sojojin ƙasashen waje, wajen kusan ƙasa 11 take da soja nan? Wace irin ƙungiya ce wannan? Wace irin ƙungiya ce za ta gagare mu, ta gagari Mali, ta gagari Burkina, ta gagari Faranshi da su wani Amerika? Muna hucci ne, ƙarya ce, kuma ƙarshen shi ne zo. Wannan janyewa sojojin Faranshi, walau 'yan ta'adda su bi su zub da wannan kayan yaƙi nasu, uwarsu za ta tahi, walau kuma su su ƙare. Babu yadda za su kai sabuwar shekara suna kashe mutane a wannan wurin. Kaga kahin jambiye horon shi tana kwashe kan tana tahiya, 'yan ta'adda suna karewa. Ai shigantaka ce dama, ai malaba ce. Sannan asusun inda suke ɓoyewa Kidal ɗin, ramin da asusun inda ake kawo musu makaman da abincin da talhon da ake musu, ya rusa shi kenan, rushe su ta zo. To kaga sabanin abin da su magabata wanda aka rushe. Wannan juyin mulkin, Zakari, akwai magana ta'addancin nan a ciki, akwai maganar rigimar nan da mu da Mali da Burkina, yana daga cikin ƙarfin wannan juyin mulkin. Na gaya ma sojojin nan na cikin daji waɗanda suke faɗa da 'yan ta'addan nan, da ba a yi juyin mulkin nan ba, su yin shi za su yi.
Akwai yanzu haka ministocin harkokin ƙasashen waje guda uku na waɗannan ƙasashen suna wani taro a birnin Bamako na ƙasar ta Mali. Da dai an san da kawancen na AES shine magana ƙarfafa tsaro. Yanzu ga burin waɗannan ƙasashen shine faɗaɗa tahiyar tasu, za su taɓo ɓangaren tattalin arziki, sha'anin makamashi da kuma hulɗar kamfanoni da masana'antu tsakankanin waɗannan ƙasashen guda uku.
Ya zama dole, ya zama dole. Yo, in muka ce mun rabu da horon shi ko kuma sojin horon shi sun tafi sun bar can sun bar nan, yo muka zauna horon shi tana buga mu kuɗi, ya yaƙin banza. In ko muka zauna a muka zo muka yi zaman haka nan kawai, dole da mu da su lokaci yayi a kaɗan bin rasa al'umma miliyan 60. Dole yanzu kawai mu za mu ci da kanmu, zancen bara ya ƙare. Kuɗin mu yi za mu yi zancen mu je kwaran shi ta buga mu kuɗi, shi ma wannan zancen ya ƙare. Yau muka zauna da mu da Mali da Burkina Faso a cikin sefa, ai mun lalace. Wace hanya ta babu mu huta sefa nan ne babban sharin, ai ba korar tasu ba, hawainiya ce bin masan ta, to har karanta bin masu. Bayan mun kori sojin horon shi, dole da mu da Mali da Burkina, ban da mu a kowanne za su shigo. A dole sai wasu sun shigo. Da mun zo abu biyu da ake nema a wurin yin kuɗi, shine suke cema confiance da garanti. Mun samu akwai China, akwai India, akwai Rasha. Kuɗin mu za mu yi da an buɗe wannan bankin BRICS, mu je mu shiga, shikenan mu zauna. Dama bankin duniya ai ita ma shari ce, juya ta ne ake. Ƙasashen wa'annan wanda suke mu shigantaka, ai su suke juya banki na duniya ko. Ai kaga shi gubernar ɗin na bai siya ya fara yawo na cewa za mu janye. Wato Wani shirme, wani lissafi ne suka yi.
Yawo na kamun kafa.
Kan mu huta huta zami, wannan huta zami ita ma bankin ta nuna mu ba banki bace, babu wata banki a duniya wadda a cikin dokata ake sa siyasa a ciki. Cewar da dukiyar mu a aje, a'a, ban mu da uzurin mu ɗauka. Ka dubi sharin da bankunan nan suka mu ita wannan bai siyawo da su da faranshi.
Amma cewa suke Nijar ɗin ta taka dokoki da ke tafiyar da harkar bankin na BCEAO.
Ƙarya suke, ƙarya suke, faranshi ce, ƙarya ce, su Watara ne, ba Watara ba ne.
Juyin mulkin
Dan me da Mali suka shaƙe Watara aka hudo kansu aka ba su? Ƙarya ce, duka wannan ƙungiyoyin sun zama da banza yau, duka wannan manufa ta zama ta banza, sabuwar manufa za a yi irin wanda muka ɗauka. Ba yau nan da wata 4 na taɓa cewa Mali sun sauya siyasa Afirka, Rasha da China sun sauya siyasar Turai. Wato barin gaya ma Zakari, turawan nan tarwatsiya za su yi, ban san bara ne. Su kuma wanda suke bin su, su sa a kansu kawo mutum ne ya faɗa ruwan baka iya huddo shi ba, tare za ku mutu. Turai da Amerika wargaje wasu ta zo. Yayi gashi yanzu ba ga Biden can ba zai tafi Angola, wai kan Rasha ta shiga Angola, wasu ko ina ka a shiga kamar gidansu. Wannan zance shirme ne. Wannan ziyara mun yi horin cikin ta. Ai lokaci an rinka ziyarar a kwashi kuɗin namu a sa man a jirgi da komi a tahi, in wani taro ne sauran kwana 3 ma a tahi taron, a aje jirgin inda ake hilin jirgin kuɗi ne, a kwashi kuɗin mu a shiga otal. Billahi lazi akwai lokacin da ita wannan gwamnatin da aka rushe suka tahi wani taro, mu sauran kwana 4 tur ɗin mu ya zo, suka tahi suka zamna. Wallahi akwai lokacin da a trezor aka tsaye da komi za a aika musu kuɗi. Kuma in aka tahin duk shiga da za a yi, duk bulaguran da za a ɗauki jirgin da kuɗin namu, in aka je a'a ba wani abu ne ake kawo mu. In aka tahi can toro, ko a ci mutuncin mu ko a lalata kasai ko kuma a faɗu dai wani abu wanda zai burge turawan dan dai a zamana a ci gaba da mulkin mu. To wannan zancen duka ya ƙare, ya zama ƙarya kuma ƙarya ce. Mu Mali, Burkina, na gaya ma akwai ƙasashe da za su shigo, kuma su ma in ba su shigo ba al'umma su za ta wargazar da su. Kuma duk mutumin da yake bin wannan Turai din, ko mai mulki ko mawa, to ya fara kilga lokacin shi, juyi ne na Allah, Allah ne ya kawo shi, ba kuma wanda ya sai hana.
Ana ganin tahiyar nan kamkar an ɓira ne ba a faɗo ba, an rabu da Faransa kuma Rasha da China na neman shigowa cikin wannan ƙasashe.
Tsarin su ba ɗaya ba ne, tsarin su ba ɗaya ba ne. Yayi abin da ya ka haka din, Rasha ta shiga da su da China. Ai asara suka rinka ma China da Rasha, su turawan. Suka yaudare su, suka ce Saddam yana da makamin guba. Saddam a lokacin nan ya yi hulɗa da Rasha. Suka yaudare suka je suka zuba ma Iraki bam ba ba suka halakar da ita, babu makamin guba ko ɗaya. Rasha ta yi asara, China ta yi asara. Suka komo suka yi shari bisa kan Kaddafi. Kaddafi bai hulɗa da su, ya yi hulɗa da Rasha. Yana da wani proje wanda duk duniya babu proje mai tsada irin nashi, talho wanda za a halba tura su hasu fara wani talho. Ai Rasha ce za ta yi shi. Suna da hulɗa da China, suna hulɗa da Rasha, suka yi suka wargaza Kaddafi. Ai daga nan ne China da Rasha suka yi shawara, suka ce to wannan mu zance mai sunan shi, sai suka nihi Siri. Siri da suka nihi Siri, so suka yi su ɗauke Hassan daga Siri su ɗora shugabansu. Ai wanda za su naɗa da suna London. In suka ɗauke shugaban Siri ne yanzu, sai su kawo shugaban su ɗora, to daga nan suke iya bugan Iran. Saboda Hassan in yana bisa mulki a Siri ba su iya ma Iran komi. A wannan lokacin tunanin da suka yi, so suke su shirya shari a yankin Gulf, su shinhuɗa siyasa a yankin Gulf, amma in Saddam yana nan batta yi. Ka ji tsarin, to shine China ba su shiga harkar siyasa ku, China ba su shiga harkar mulkin ku, sa China tsakanin ku da su inda Rasha ne, Rasha ai ga ƙasashen Afirka ai ba san ta ma. Rasunanta dai kawai suka sani. To ya ga ƙaryace-ƙaryacen da suka riƙe da yaudarar da suka riƙe shine yau da Rasha da China suka ce to wannan ta ina za mu taka musu birki. Suka ce to mu ma mu shiga ƙasashen na Afirka. Bayan mun shiga ƙasashen Afirka akwai wani ƙarfi biyu na soji, Rasha ta ce ƙarya ce, ƙarfin soji ƙarya ce. Ɓangaren dolar fa za mu karya dolar, to shine aka yi wannan BRICS ɗin wanda za mu je mu shiga dolar ya kare, euro ya kare, shikenan bature ya san inda ya shiga kurin, shine zancen.
Bari mu dawo zancen tattaunawa kamar ta cije tsakanin gwamnatin ƙasar ta Nijar da wato ECOWAS ko kuma CEDEAO. Idan aka saurari bayanan ministan harkokin wajen tarayyar Najeriya, kamar ya kwatanta cewa sojin ƙasar ta Nijar ne wato sun nuna kamar ba su buƙatar ma a cirewa ƙasar ta Nijar takunkumai idan aka yi la'akari da irin sharuɗan da aka gindaya musu na wato su saki shi hambararren shugaban ƙasar ya kuma a kai shi ƙasar da ba ma ta Afirka ba da sunan hijira. Ban sani ba wace fasara kuma shi Firayim Minista da ya fito ya kwatanta duk sharuɗan da wato ECOWAS ta buƙata ƙasar ta Nijar ta cika, ta cike su. Su kasa gane wannan tahiyar.
To ai ka san ƙasar wani abu aka yi wanda hankali ma ba zai ɗauka ba. Su jagorin da suka jagoranci ƙasar tamu. Ƙasar aka tsaya aka nuna a duniya cewar mu Nijar ba mu taɓa yin gudunmawa ta konyi ba, ko kuma almajirai ne mu, ko kuma an ba a taimake mu ba mun ma rayuwa. Ai ka san haka aka yi ta tallar ƙasai, haka aka yi ta nuna ma ƙasai. To sai lokaci zo ƙarya ce. Shi wannan minista na harkokin waje na Najeriya a London ne ya yi magana ko? Yo ai sai mun ce London ta reni Najeriya. A tarihin Najeriya tun da London ta bata yanci, London ta taɓa shiga harkokin siyasar Najeriya? London ta taɓa shiga zaɓen Najeriya? London ta, a wannan matsalar ta tsaro akwai metar ɗaya inda ke sojin London a Najeriya. Ai har yanzu akwai ta'addancin ana yi a Najeriya tun daga ISWAP, Boko Haram, yan kidnapping. Akwai soji ɗaya tak a Najeriya na London. Mu a nan akwai sojin, a nan akwai inda aka ba sojojin horon shi inda sojin mu ba su isa ba su tahi. Akwai shi a Najeriya ɗaya kenan. Na biyu sai suka ɗauke mu a'a wata ƙasa ce mu wadda ko a'a in babu su ba ma rayuwa ko kuma a'a sun mance jiya, za mu tuna musu. Niger mu a yanzu zan yawon da muke nan muna yi mu nuna ma matasa muke lokaci yayi na in mu te zage mu mu zage shi kawai. Wannan mun sa na harkokin waje sai ya mance Buhari ai farar hula ne. Juyin mulki aka mai a Najeriya lokacin akwai sai da yawo ko babu? Ita sai da yawon akwai ta ko babu? Da aka ma Buhari juyin mulki a ina ya aka tsare shi, ina ya kaso, a Najeriya ko a wata ƙasa? Za mu tuna mishi Buhari Daura nan ne ma'aihon shi, tsohon shi batar lahiya, Daura cikin Najeriya take, ya nemi ya je Daura ya gaida tsohon shi a wannan lokacin mulkin soja na su Babangida suka hana shi zuwa Daura. Buhari yana nan. Shi ministan yana da hankali a wannan lokaci wajen ƙoƙari ya kawo wannan ƙungiyoyin mu wani sai da yawo wani Union African, su ma lokacin jukume su ne zo, lokacin lalacewa su ne zo, saboda sun runguma na ƙasashen na Turai. Yanzu muna da kungiyoyi na Afirka wanda suka san ciwon Afirka, aka bar zancen Sudan ake maganan mu. Radaga Sudan can soji ne yake mulki, wasu soji suka ɗauki makamai suke kashe mutane, wasu sun bar Sudan, wasu sun halaka da su da Sudan ɗin har abada. Babu wata ƙungiya a Afirka wadda ta zama ta yi wannan zancen sai mu, sai magana kudeta. Ban yanzu Ali Bongo dan gidan Bango a ina yake kaso? A wace ƙasa ne yake kaso? Ba yana Gabon ba? Ita Gabon ba cikin Afirka ba take? Yanzu muna da wata ƙungiya Afirka mai son mutanen Afirka, horon shi suka yi tattaro OTAN suka tada jirage suka yi suka hallaka Kaddafi. Su ƙungiyoyin namu suna kallo. A wani lokacin wata ƙungiya cikin Afirka ta zai ta ce ba daidai ba ne? Sai mu da mun yi juyin mulki babu wani wanda ya isa, ba ministan cikin gida ba, ko Tinubu bai isa ba yau ya ce mu ga inda za a kai Bazoum. A ƙasar ne ya mulki, a ƙasar da aka mai kudeta. Su turawan da suke goya ma baya su suna iya tada jirage su je su ragalgaza ƙasa, su kashe gwamnati, su kashe mutane. Babu wanda ya isa musu magana, da Majalisar Ɗinkin Duniya da ita Amerika ɗin da ƙungiyoyin duka na duniya ba wanda zai musu magana. Am suka yi haka daidai ne. Mu amma mutum ɗaya juyin mulki sun manci mu kusan mutum miliyan 26 ne suke so ala dole su biya bukatun horon shi. Yau wannan magana banza ce. Shi ministan harkokin waje mu Macron ya fara irin wannan magana. Macron ne ya ce in ana so a tantamana da Niger sai an saki Bazoum. Su kuma tun farko su suka cuci Bazoum din, su ba soji ba suka cuci Bazoum, su wannan ƙungiyoyin na sai yawo da ƙasashen Turai su suka cuci Bazoum. Da yin juyin mulki ita sai yawon ta ce za su zo ta kama soja hari ta hudda Bazoum da ƙari. Yau dole su riƙe Bazoum mana, in aka harbe su su harbe shi, haka ne mana. Idan aka ce za a kashe sojin nan dan a hudda Bazoum, to shi ma Bazoum dole lahira za shi mana. Wannan tsarin shine soji suka yi, babu wani mahalukin da ya isa ya sa sojin nan su hudda.
Mutuwar kasko za
Yayi mana, an ce za a kashe ni saboda kai, riƙe ka zan yi, in bam ne a sako mu mutu, ko kuma ka harbo mutum biyu ni ma in halbe kan yi so a halbe ni, haka ne. Saboda wannan suka yi garkuwa, su suka jame wannan matsalar, su sai da yawan sun burma hitne cikin matsala kuma suke so su hudda shi. Su suka sa shi wannan matsala, ba soji ba ne, su suka jame wannan matsala. Mamman Usman da aka mai kudeta kwanan shi nawa? Tanja da aka mai kudeta kwanan shi nawa aka kai shi kwala aka je shi? Shi yana nan cikin hwadal a tsare, ca aka yi za a zo a kashe su saboda Bazoum din. Yo su ma riƙe shi za su yi su mutu da Bazoum din. Haka ne, ba wani wanda ya isa sa su sake shi, ba sa sakin shi. Ba zan can a saki Bazoum bai taso ba.
Kenan ba haka ne, kenan ba su shirya a cire ma ƙasar takunkumi.
Yo takunkumi wannan da aka samu ba shi ba ne, munhal biyu ce. Su wa'annan shugabanni abin da suke gudu, juyin mulki ya taho ka a musu. Ai dogaro da Turai din ne duka ake. Ai ba ƙungiya bace ta Sirawa take magana, Turai ce take magana. Horon shi ce da sauran ƙasashen Turai su Amerika su ne karnukan farauta su ne su wa'annan. Yo ya za a yi ina ministan waje na Najeriya a da ya magana an sace mutum 150 a Zamfara.
An sace mutum 150 a Zamfara a radda yake magana, an sace mutum 52 a wani wuri a cikin Najeriya. Yake zancen wai a saki wannan mutumin wanda in tauro shi bai ma taɓa ganin shi ba, a sake shi wai a bar huda mu takunkumi. Ba a saki wannan mutanen da aka sace ba, saboda ba a sace dan shi ba, ba a sace war ta aihe shi ba, ba a sace baban shi ba a cikin wanda aka sace. Shine fa zancen. Lokaci ne ya zo zakari a yanzu inda muka zo, ko shugaban ƙasa na kowace irin ƙasa ko wani minista, wani wanda wani ƙaramin kurege, wallahi tallahi a shirye muke. In ya gaya mu magana mai daɗi mu gaya mai daɗi, in ya gaya mu mara daɗi mu gaya mai mara daɗi, saboda wannan abun kumya ce. Shamance da Najeriya ta shiga cikin bala'i, Faranshi ta ce ma Jori ya kama ma wanda suke so a wargaza Najeriya. Ya mance in shekarun shi sai in kakan shi da je tambaye kakan shi ko ya tambaye su Abdulsalami, su suka yi Biyafara.
Wannan ana cewa kamar gori ne ake wa
An zo wurin ya dan me za a nuna mu taɓa yin koyi ba. Muna da daraja, muna da mutunci, mun sha abubuwa masu muhimmanci. Boyewa dan yau ɗaya an yi juyin mulki na mutum ɗaya, su a ƙasashen su an sha juyin mulki. Abiola zaɓe aka yi, Abiola ya ci zaɓe, ya ci zaɓe, an kilga ya ci, duk Najeriya ta sani. A ƙarshe aka ɗirka shi gidan kaso. Mandela sai da ya shiga biyu Najeriya an saki Abiola. Paparoma Jean Paul do wancan Paparoma da ya taso ya ce zai zo, Abacha ya ce mishi to akwai abu ɗaya, me zai zo yi? Zai zo wurin Abiola ya ce to daga hilin jirgi sai gidan kaso sai hilin jirgi, babu ɗan jarida, babu tambaya, babu amsa. Haka Paparoma ya sabka a Najeriya, daga aeroport na Najeriya ya je ga Abiola, daga wurin Abiola hilin jirgi ya koma, bai magana da kowane ɗan jarida ba. Abacha ya ce babu tambaya babu amsa. Saboda me? Ai saboda ƙasa ce. Yo kuma mu za a zo shi kenan sai wani ya tafi ya sha iska a wani wuri ko ya je ya shaye shaye kure ya riƙa cewa wai ga yadda za mu yi takunkumi. In suna so su hudda, in bu su so su bar shi a nan. Abin da nake gaya ma soja, ai takunkumin na gaya ma ƙarya ce, ji suke ma kaiwar haka ba. Na ɗaya kenan. Abu ɗaya ne yanzu ya rage ma sojojinmu su maido hankalinsu da cewar cikin wata na 5 ne za mu shiga janvier, an shiga wata na 6. Kas yarda mu ɓata rabin shekara a banza. Lokaci ya su ma da za su aji hankalinsu. Wannan kwaramniyar ta banza, wani sai diya wani waya, in suka biya ta trompansu ne za su yi su kai su wurin da jama'a za ta yunkura, wahala ta sa jama'a ta bijire. Dama ko wannan gurin shine duka wannan jayar da ake yi, su ne ake wahala ta sa mutane su bijire ma ita wannan gwamnatin, ita kuma horon shi da sauran ƙasashe su shigo a musu illa. Su tsaje hankalinsu a bisa tarko suke. In jama'a ta taso musu ga wannan masu sharin hawa ba za su kai labari ba. Su sa a kansu ƙarhin zaman su a sama wannan mulki, wani al'umma ce da ta huto, shi sa suke nan a zamane da hutowa ta yi saboda Bazoum ba su suke wannan mulki. Kar su yarda wannan Disamba ta wuce, jambiya ta kama mu wata 6 a banza. Su zamna su yi nazari da kansu. Wani zancen taron ƙasa wata guda su tara mutane a tattu, daga wata ɗaya aka yi wata 3 ana conference, aka yi karatun banza, har ma a cikin wanda suka yi conference ɗin rabi duk barayi ne, su suka cuce mu, su suka kama nan waɗanda suka yi conference. Zancen taron ƙasa na wannan kwana 30 ba shi ba ne. Ƙauye ba su yi ba wake, ba su yi ba gujiya, da ita suke saidawa su biya bashi. Da wannan waken da gujiya shi suke saidawa su biya bashi, su ma matan su sutura, su saya ma ɗiyansu kaya. Wannan abubuwan duka ba su yi ba. Kenan me za su saida? Abinci. Abincin kuma bai bi kirki. Su zamana tun da wuri su ma kansu kalandire da kansu, gare da suka zo gare da za su ta yi. Ba zancen wani a'a su sun ce shekara 3, kuma ana zancen wai taron ƙasa zai zo ya yanka. Yo inda ka tara mutane suka yi wata guda, wani irin saurare ma za ka musu? Wannan kuɗin na taron ƙasa da za su yi kwana 30 a maida shi a taimaka masu noman rani kurin. Su zamuna su ma kansu shawara. Ba yau ba aka fara wucin gadi a ƙasar nan, transition. Su zamuna kahin dai sabuwar shekara su hudo kalandire tasu ta kansu, gare da suka zo gare da za su ta yi zance ya ƙare. Su kafa conseil consultative a sake sabuwar tahiya wadda take duk wani abu na lalata a cikin ƙasar nan a yi buloken shi. Shine kurin, shine mahutarsu. Amma an suka ce za su biya wannan karnukan nasarin ita sai dawo takunkumi sai an yi kaza, da sun ce za su ka hari, sun ga wannan bai yi ba. Ita horon ta ce ga wa'adin za ta yi, kuma yanzu ana zancen sai an saki Bazoum a kama takunkumi. Duka tsari ne suke so suke wannan wahalar ta sa mutane su bijire. To sojin akwai wani mataki da za su ɗauka, su ɗauka. Mu shawara ce muke ba su, su tsaya su ma kansu nazari. Fiye ne ake musu na cewar al'umma ake so ta ja da baya, sai shi kenan su kuma su samu wurin shiga. In sun gane da haka to kasa saurari sai dawo, kasa saurari wannan takunkumi da ita sai dawo.
Kumiya ce take je ta yi trompon Bazoum, ta cuci Bazoum, ita CEDEAO da ita da Faranshi sun kai Bazoum sun burma shi cikin rami. Shi ma kuma ya yarda a wannan lokacin da aka mai juyin mulki ya kirayi Macron, Macron ya hutu riƙa a Bazoum il est courageux, ya ki démissionner, kaza kaza, namiji ne shi. Sai ya mance a Macron yana yawon shi din da ya gara ma shine a ƙarƙashin dal a danne. Di ya mance da wannan, ya riƙa musu talho, wani a cire wuta, a yi wane ne. To ga inda suka kawo shi. Tabarma kumya ce suke so su naɗe da hauka su CEDEAO, su suka burma Bazoum wannan wurin. Su suka hurgita sojin nan suka danne Bazoum, kuma a yanzu suke so a ce sun sake shi, kuma wai su zaɓi ƙasa. Buhari da aka mai juyin mulki a Najeriya ya kaso. Tanja da aka mai juyin mulki a nan ya yi kaso. Ali Bongo a Gabon yake, babu inda aka hudda su. Kenan babu wani wanda ya isa a yanzu da zai zo ya ce mu a'a sai mun yi kaza a yi kaza. Yau a cikin takisin CEDEAO akwai wannan.
Taron su na 10 ga wannan watan, ita CEDEAO muhimman batutuwan da za ta mai da hankali shine hanyoyin da za a bi don ganin an kawo ƙarshen yawan juyin mulki musamman a ƙasashen Afirka ta Yamma.
Baya kariya.
Bai kariya.
Aikin banza ne za su yi. In suna so a fasa juyin mulki, su komo su yi mulki daidai al'ummarsu.
Na adalci.
Eh, dole. Amma baka zawa shikenan ka dan kana shugabanmu, kurin da an buɗe takarda, uhu ɓarawo ɗanka ne, uhu ɓarawo matarka ce, uhu ɓarawo ɗan uwanka ne a cikin jarida, shikenan ka ci gaba da mulkinmu. Shirme ne, ƙarya ce. A can Turai ɗin in bik akwai ƙasar da in ka saci bik halbe ka za a yi. Su zo su yi mulki su yarda da cewa al'umma ta zaɓe su. Yanzu kamar yanzu wannan ministan harkokin waje, kai in wata ƙasa ce ko ƙasa ma bai zo ba. Ni nake shugaban Najeriya bai komawa da sunan minista. Yaya ƙasar da ake kashe mutum yana sallah, ƙasar da a ƙasar ka ana sace mutum a gona, sace a masallaci, ka je karkarancin wani a saki wani. Yo kuma wannan wanda aka sace suke cikin daji ba. Ƴan matan wannan ƙasar har yanzu ba a sami wasu ba.
Chibok.
Chibok. Bai magana su, bai ca a nemo ƴan matan Chibok ko ba dan babu ɗaya shi a ciki. Ha? Wannan shirme ne, wannan shugabancin da suke ne yanzu, wannan sauran shugabannin Afirka, shugabancin banza ne suke. Sun rungumi Turai da Amerika, Turai da Amerika wargajiya za su, su ma kuma wargajiya su. Juyin mulki yanzu ma aka fara an ba su gyara tahiyarsu ba. Kamar yadda ita Amerika suke wayo Allah Rasha ka ta shigo, ko su koma su tsara tahiyarsu, su fita daga bayan zalunci, su zo su rungumi adalci. Amma irin wannan tsarin na ku riƙe shugaba, ku saki talakawa, shugaba ya ba ku abin da kuke so, shi ya cuci mutane, yawan haka za a yi aikin banza ne. Yanzu kamar Talon, ka dubi wannan takunkumin da ya sa 'yan Benin suna ƙara yaƙi hudda. Yo kuma yanzu wannan shikenan ka mai kurta. Ya kurta yanzu ma ka fara. Shi Ouattara shi kuma tsarin da ya ai wargaza Cote d'Ivoire ne yake so yi. Lokacin da ake su da wannan da zai yi troisième mandat, a tun da aka fara buga kuɗi a Afirka babu wanda aka buga ma kwaran shi ta buga ma kuɗi ta ba irin shi. Miliyarka suka buga mai suka bashi saboda ya kashe mutane troisième mandat. Ai haga sai zo ya ƙara ma'aikata kuɗi. A nan kurkusa Afirka babu inda aka ƙara kuɗin ma'aikata irin Cote d'Ivoire. Su yanzu ai suna murna. Akwai mushallakwal mai ɗaukan jika 100 aka mai da shi jika 250 ma. Mai 250 aka mai da shi jika 400. Kuma suka yi suke amsa kuɗin su, shikenan yanzu a burin su babu matsala. Yanzu kuma san ba tarko ne horon shi ta musu. Saboda Ouattara biya mata buƙatar ta, tunda sun ga ita yanzu horon ta ga asirin ta yana tonuwa, Ouattara ya kasa ko. To da an saki Ouattaran, rada babu Ouattaran, wannan kuɗin da aka ɗibga musu ake ta ba su wannan salaire ɗin, ai kuɗi ne aka bugo mai. Ba wani tattalin arziki ba ne ko wani abu. To in wannan kuɗin babu su, wacce gwamnati za su ta ci gaba da biyan su haka nan? Ta ga ba su gano da haka ba. Duka tarko ne, shari ne. To kuma da haka za a fasa juyin mulki? Ana jin shi na shesheka na cewa za su tantauna a fasa juyin mulki. Yanzu aka fasa juyin mulki, inda irin mulkin za a yi na banza na wohi, wanda a wasu 'yan tsirarin mutane da za su ɗauki dukiyar ƙasa, ko kuma a je a jawo wasu mutane daga wata ƙasa a zo a ba su matsayi ko kasuwa ko wani abu su riƙa kwashe dukiyar ƙasa, wasu suna wahala. In dai haka za a yi, duk minti ɗaya sai an yi juyin mulki. Kuma an fasa juyin mulki wa aje shugaban ƙasa hallau. Da an yi bindige shi za a yi, tunda an aje shi ga matsalar da ake shiga.
Mun gode, mun gode Malam Sumaila. Masu kallon mu da sauraro, saboda ƙurewar lokaci nan za mu sha birki a cikin shirin. Kafin mu yi bankwana da ku, za mu miƙa saƙo na gaisuwa zuwa ga dukkanin ma'abuta wannan shirin a duk inda kuke a nan Nijar da kuma sauran ƙasashe na duniya. Muna ganin saƙonninku kuma mun gode sosai da wannan goyon bayan da kuke kawowa ga wannan shirin. A nan gida Nijar, musamman dai a nan Yamai, za mu miƙa gaisuwa zuwa ga babban mai kallon wannan shirin, Cada Alhaji Hamza Ahmadu Mai Nasara. Muna godiya sosai da irin ƙoƙari da kuma goyon baya da kuma shawarwari da kake ba mu a cikin wannan shirin. A madadin dukkan waɗanda suka dafa muka gabatar da wannan shirin da za ku kalla ga duka ranar Juma'a da misalin ƙarfe 10:30 na dare Da kuma ranakun Asabar da Lahadi da misalin ƙarfe 5:30 na yamma. Sannan kuma shirin za ku tarar da shi a shafukanmu na sada zumunta irin su Facebook da kuma YouTube, Canal 3 Niger. Kafin nan mu kasance lafiya, sai kuma gobe da Allah kai mu za mu sake dawo ɗauke nuna sabon shirin.